Benjamin Netanyahu ya ji kunya domin ya koma ya goge martanin da ya yi wa ƙasar United States, domin maganar da ya faɗa ta shafi mutuncin Joe Biden, inda yake ganin cewa ko babu taimakon G7 zai iya yin nasara a wannan yaƙin da ya fara tsakanin Iran da kuma Israel. Sai dai muhimmin abin da ya kamata ku sani da tare da bambancin Iran da Israel shine yanzu zan kawo. Mu bar ta yawan 'yan ƙasa ma, Iran ta ninka Israel sau kusan tara, domin ta ɓangaren military personnel Iran tana da kusan 610,000, ita kuma Israel tana da 170,000. Idan muka koma ɓangaren America kuma, wannan drones ɗin da aka raba wa ƙasar Israel bisa taimakon G7, ma'ana ƙasashe bakwai da United States take jagoranta, sun doke kusan drone 300 a sararin samaniya. Bangaren Israel kuma, a zaman da suka gabatar har yanzu babu wata matsayar yanda za a yi, domin kowanne ɓangare sun ɗauki tsagin, ana tunanin a kai farmaki, wasu kuma suna tunanin cewa a kar a kai. Ma'anar wasu daga ciki, yaƙi ɗan zamba ne, idan ka fito min sarara ne kuma in canja hanya. Ta ɓangaren Iran kuma, foreign minister ɗinsu ya tabbatar wa da duniya
idan sojojin America suka ƙoƙarin haikewa Iran a base ɗin Jordan kenan, to tabbas foreign minister ɗin Iranian ya ce sai sun yi striking ɗin America.
Bangaren Saudi Arabia kuma, mutane suna ta tofa albarkacin bakin su kan cewar kamar da sa hannun Saudi Arabia a waɗannan abubuwan da suke faruwa. Bayan kuma ta yi refusing, ba ta yi condemning ɗin abin da Iran ta aikata ba a daren shekaran jiya kenan. Ta ɓangaren Russia kuma, foreign minister ɗinsu mai suna Lavrov ya yi kiran gaggawa tare da Iranian foreign minister, inda suka tattauna, kuma ba a faɗa abin da suka tattauna ba. Amma ba kun san Rasha fa. Bangaren Turkey kuma, President Erdogan ya ba da umarnin gaggawar kada a sake a yi amfani da air space ɗinsu a kai hari Iran. Kun ji maganar kawuna ta fito? Yanke muku labari ya koma gajere again dai. Israel ta bayyana Iran a matsayin 'yan ta'adda. Ta kuma ƙara da cewa ita take supporting ɗin duk wani group na ta'addanci a duniya. Amma fa wasu suna tunanin cewa wannan magana da suka faɗa, sun faɗa ne a bisa ratsin kansu, domin babu yadda za su yi da Iran. Shin ku me ra'ayin ku tattare da wannan abubuwan da suke faruwa? Ku biyo ni a nan gaba don ku sha labari.
Subscribe my YouTube.